Wallahi budurwa ta ce in gama tun shekaran jiya nake neman wayar ta ki shiga. Ban san me matsalar ba. Kuma sun ce min za su taso daga Dubai su zo Abuja kuma.
Dubai?
Eh. Ko ba ku yadda ba ne? Wallahi ita da iyayenta ne da suka taho daga Dubai za su tsaya Abuja. Wallahi wai baya shiga, ban san ko me matsalar ba. Ku ban shawara ya zan yi. Kuma kuna rabuwa da ita fa shikenan. Ba za mu yi magana ba? A gaskiya ni ba zan iya bari har sai daɗi ya dawo sati biyu fa. A ba zan iya bari ba gaskiya. Wai mama na ne ba ta da lafiya, an kwantar da ita a asibiti.
Subhanallah.
Wai za a yi mata aiki kuma kuɗin aikin 250,000. Kanwar mama na tana da 100,000 a hannunta. Kaga ina neman cikon 150,000. Da Allah shine nake so karanta mu.
To kai yanzu da ka karɓi rancen 150,000 ina za ka same su ka biya?
Ai kaga na sha kwana da mun yawo.
Ko haka ne?
Kai.
Mijin hajiya, mijin hajiya. Allah kuwa haka za ka zama.
Bayan su bebin nan ko hoton ta ba mu taɓa gani ba har yanzu.
Na yi imanin idan dai ka ga hoton Sumi ko bacci ba za ka iya yi ba. Dan fa ka gani.
Wannan ai na santa.
Kai. Ka ji mutum ne da take harkar Dubai Abuja, kai da ko Abuja baka taɓa zuwa ba ina ka santa?
Mutum yadda take a bayan gidanmu.
Ko ba bayan gida ba. Ita ce, wallahi ita ce.
Dan dama kin san tun da muka zo unguwar nan masana ba kiya shiga cikin gidajen makota balle a saba da ki. Ba ki da wata kawa a kusa, ba kiya fita. In ka ga ki a waje, ina ga sai dai unguwa za ki je. Don haka ina ganin zuwan ta nan gidan zai zama abin ɗebe kewa a gare ki musamman lokacin da bana. Don haka na amince miki za ki iya ba ta dama ta zo.
Shikenan, na gode. Zan gaya wa mahaifiyanta sai ta fara zuwa.
Yawwa. Da alamu dai ina fatan iyayenta mutanen kirki ne.
Sosai kuwa. Suna da kirki sosai don mahaifiyarta ma su uku tana shigowa gidan nan. Baka ga yadda take girmama ni ba, don in ta shigo za ka ga yadda take girmama ni kamar bata girme ni ba.
To, shikenan, babu wani abu, ba komai. Ɗana kowa ne, za ki iya bata dama sai ta fara zuwa.
To shikenan, na gode. Amma tana da matsala. Kaga, ba fa wani matsala ba ne. Matsalar kuɗi da ita. In ta fara kallo ba ta ji ba ta gani. Kaga matsalar kuɗi kenan.
To in ban da abinki, Husna. Wannan ba wata matsala ba ce. Cewa zaki na sami yar uwa kawai.
Haka ne kuma.
Menene sunanta?
Sunanta Zainab.
So, yau kin ga kin ja da soyayya kin sa na kusa makara. To ki duba agogonki mana.
Kai ma ka duba naka mana.
Kin sa na kusa makara.
Yawwa, na gaya maka cewa zan je unguwa yau ko?
Wai ki dan Allah ba kya gajiya da fita unguwa ne?
Na fa gaya maka tun kafin lokacin nan, tun wancan satin. Ka manta cewa ina da biki yau?
Ok, na tuna. Dama wannan shine bikin da kike gani tun last week, shine yau?
Eh mana.
To yanzu dai bana son mu tsaya mana wata jiha in ja dan na san ki. Saboda haka sai in ce a da lafiya.
Amin.
Amma da sharaɗi guda ɗaya. Dan Allah da zarar kin je an ganki, kin yi musu alsanya alheri, to ki tarkata naki naki ki dawo gida saboda bana ƙauna in shigo gidan nan ban same ki ba.
In Allah yadda zan je da wuri zan dawo da wuri, amma in zan tafi ma zan kira Zainab saboda taimaka girki. Ko da ka riga ni dawowa ka ga bai kamata ka dawo ka zauna da yunwa ba.
To godiya nake. Amma dai duk da haka bana ƙauna in dawo gidan nan ban same ki ba, dan Allah ki maza maza ki dawo.
In Allah yadda.
Allah ya kai ki lafiya.
Kai ma Allah ya kai ka lafiya da.
To kin ga wannan ma dai nasiha ce zan ƙara miki kamar irin ta wancan lokacin. A nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana ne akan duk macen da ta mutu mijinta yana mai yarda da ita to za ta shiga aljanna. Saboda haka nake miki fatan ke ma ki kasance cikin waɗannan mataye.
Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Bari mu tsaya haka. In Allah ya dada ni kuma sai mu san abin da za mu ɗora ko?
Gaskiya ne.
To, ya kamata in ƙara ko? To, yau me za a dafa mana ne yau? Aminu alaikum salam. Lafiya lau, ina ga. Amma wannan ita ce Zainab ko?
Ya aka ka gane?
Ah, ai da ganinta da ganin idanta. Wannan idan da gani zai yi kallo. To, bari mu wuce in baku.
A da lafiya.
Ai mana girki mai daɗi fa. Kin ji ko? Yawwa. To Allah ya sa Zainabu. Assalamu alaikum. Zainabu. Ana kallo ne? Sannu sannun ki. Lafiya lau, ina gajiya. Wani shiri ake gani ne?
Wallahi ina ɗan kallon Silver Lining.
Ko da kike ba a raba ki dama da kallo. To abin da za a yi yanzu sai ki bar labarin previous abin da aka yi bana nan kafin na ƙaraso don na ga ya ɗan ja.
Ka san a satin da ya wuce akan ta fita ta je neman yar uwarta. To yanzu abin da ke faruwa, sun riga sun haɗu kuma sun ga juna, sun san juna, ta gane yar uwarta ce. Yanzu dai kawai rigimar ake ta yi har yanzu.
Ok, yanzu dai a taƙaice an sun gane yan uwan juna ne su. Gaskiya to fim ɗin nan za a yi rikici.
A'a, daman ka dawo ne?
Na dawo tuntuni. Na kai minti 10 ma zuwa minti 15 da dawo. Ina shigowa na zo na samu Zainab tana kallo. Shine kuma kin san program ɗin ina san shi. Shine na zauna muka ci gaba da kallo tare da ita har ma take ban labarin abin da aka yi bana nan.
Amma me yasa baka sanar min cewa ka dawo ba?
Na zata bacci kina bacci ne.
Zainab, tashi ki tafi gida sai da safe.
Sai da safe Zainab. Haba Husna, me wannan kuma? Yarinya ta yi aiki ta gaji kawai ta zauna tana kallo. Kin zo ne kin kore ta wai ta tashi tafi gida. Me kenan kika yi?
Me yasa ba zan kore ta ba? Har in za ta samu damar zama da mijina har tana kallo da shi.
Amma dai ina tunanin cewar yarinyar nan ke kika nemi cewar a barta ta zo gidan nan, na amince ta dinga taimaka miki da ɗan girki, share-share, goge-goge da sauransu. Na amince kuma sannan iyayen yarinyar nan sun fara jin daɗi. Eh, sannan zaki zo ki mata wannan wulakancin?
Kishi nake yi, har in za ta ci gaba da ɗaukar hankalinka to wallahi za ta daina zuwa gidan nan gaba ɗaya.
Amma fa kar ki manta ke kika nemi cewar kina buƙatar a ringa taya ki aiki a gidan nan saboda tunda muka zo unguwar nan ba inda yake zuwa, ba wanda kika sani. Amma kuma yanzu shine zaki bige da wannan rashin mutuncin kina wani kishi akan yarinya.
Haka ne, ni na gayyato Zainab gidan nan ta dinga taya ni aikace aikace, kuma haka ne zan sa ta daina zuwa gidan nan. Kowane aikin cikin gidan nan na yadda zan dinga ɗaukewa, zan yi abuna da kaina.
To gaskiya bari in gaya miki Husna, in dai wannan layin kika biyo ba mai ɓullewa ba, don haka gwara maza maza ki canza shawara.
Zancen kake so, har in za ta ci gaba da zuwa gidan nan tana jan hankalin mijina to wallahi za ta daina zuwa. Za ka ci abincin?
Wannan wace irin magana ce zan ci abinci? Da tambaya ta kike zan ci abinci? Ba kawowa kike ki ajiye min ba.
Yanzu dai za ka ci abincin ne ko ba za ka ci ba?
Shikenan zan ci.
To.
Hello, salamu alaikum. Eh, lafiya lau office. Ya aka yi, ta dawo kuwa? Na ce ta dawo kuwa? Ba ta dawo ba yanzu? To, ya wannan movie din an fara? Yanzu yanzu nan ko? A shikenan, to bari dama na gama abin da nake a office. Yawwa, bari in kashe kwamfuta, ga nan zuwa insha Allah, bari in zo makalla ko? Yawwa, to sai na zo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malama Zainab, ana kallon ne?
Eh, sannu da zuwa.
Yau, sannu sannu. Ke dai Zainab, Allah ya sa kina son kallo a rayuwarki. A bisa dukkan alamu dai kallon nan yana miki daɗi ko?
Eh wallahi.
Dan na ga kin nitsi kin yi mai da hankalinki kan talabishin ɗin nan. To, da fatan dai kin dafa mana abinci.
A'a wallahi ba a dafa abinci ba, amma sai dai idan kana so na je na girka maka.
To gaskiya na dawo a gaji, don haka ina da buƙatar abinci. Ki tashi ki je ki dafa mu. Sannan kuma idan kin dawo, akwai wani labari da zan baki.
To, bara in je na girka maka.
Aminu alaikum assalam. Zainabu da ƙoƙari har kin haɗa?
Eh, bara in ɗauko maka ruwa.
To, babu damuwa. Zainabu kenan. Zainabu, irin wannan abinci haka tun daga budewa kamshi ya fara damu. Eh, ya za a yi kenan kuma na ci? Dan na san wannan abincin dole ma ya daɗi. To, ki ya baki zuba naki ba?
A'a, ni na ƙoshi.
Kin ci abinci ne? Amma gaskiya Zainab kin iya girki.
Na gode.
Kin jin da abincin nan ya daɗi. Kin ga ke Allah ya taimake ki, ko in ce Allah ya taimaki mijinki, mijinki ya huta. Ba shi da takaici wajen ɓacin rai akan abinci. Ko? To wai ma ni in tambaye ki. Wai ni yaushe ne bikin nan ne? In Zainab. Kunya da yake ji kenan.
Ke Zainab, tashi ki fita.
Husna, wannan wani irin rashin mutunci ne da rashin albarka. Eh, yarinya ta zo ta yi aiki ta gaji, ta zo tana zauna tana huta tana kallo. Na shigo gidan nan na sa yarinyar nan girki, ta mun girki, sannan kuma ki zo ki ce wani tashi ki fita. Me haka?
Hanza, na ga alama fa kana son yarinyar nan ne fa.
So kuma? So.
To bari in gaya miki, kake ɗauki alhakina. Wannan yarinya babu wani so da nake mata da ya wuce na so na Allah da Annabi, ba so na soyayya ba. Ki wallahi yarinyar nan ma ni tausayi take bani. Kuma kin ce yarinyar tana da mutunci, tana taimaka miki, kawai shine Ummul Abais ma nake santa, nake wani tunanin ina wani tausayin ta. Amma zaki zo ki min kazafi wai ina santa, rasa yarinyar da zan so sai wannan ya kankano yarinyar take miki aiki.
In ba kana son ta ba, me yasa a duk lokacin da na kore ta sai ranka ya ɓaci sosai?
To bari in gaya miki, abin da nake so ki fahimta shine tsakanina da ke wallahi zaman mu da ke na amana ne.
To waye sani?
Kina so na, ina son ki. Babu wani abu na ha'inci a ƙarƙashin zuciyata wanda nake so in ci amana auren mu. Don haka dan Allah ki sama kanki lafiya, ki daina wannan mummunan zargi. Ba shi da kyau.
Na san abin da zan yi.
Me zaki?
Za mu bar nan gidan.
Tashi? To mu tashi mu je ina? Ina za mu je? Unguwar nan fa ko wata uku ba mu ba. Mu koma ina kenan?
Gidanka.
Gidana? Gidana da daidai yake da kango, gidan da kwata-kwata yanzu aka kawo linta? Ta ya za a ce san za mu koma?
Har in kana so na kuma kana son zaman lafiya a cikin gidan nan, to wallahi sai dai mu bar unguwan nan. In ka ga dama a sati ɗaya za ka iya gama gidanka mu koma ciki.
Sati ɗaya. Shikenan. Ki ban lokaci mu gani. Daga sati ɗaya zuwa sati 2 idan Allah ya lamunce ya kuma amince, shikenan sai mu tashi mu koma. Shikenan. To ya ba za ki ci abincin ba?
Kai dai ka ci.
Dan wallahi yarinya ta iya girki. Husna, ina ganin ya kamata a ce na kira Ahmad ya turo mana yaran nan su fara harhaɗe kayan nan ko da zuwa yamma ne ko? In ya so kin ga gobe sai a fara jidan kayan.
Haka ne.
Yawwa. Aminu alaikum salam. Aminu alaikum salam. A'a, sannu, ina kwana? Ina gajiya. An tashi lafiya? Zainabu, lafiya lau Zainab. Ina gajiya. Lafiya kalau baba.
Da fatan dai Husna ba wani laifi muka yi muku ba ko?
Ba laifi kuka yi ba.
To, dama kin san baba haka yanayi yake na rayuwa. Allah yake ikonsa, kuma baka san zaka haɗu da mutum ba kuma ka zo ka haɗu da mutum har ku saba kuma irin haka ta kasance. Duk da yake insha Allahu dai ba a rabu ba. Dan akwai mota da za ta zo ta ɗibi kaya goben Allah kai mu daga safe zuwa yamma, bayan ta gama akwai mota kuma da za mu kawo ta ɗiban mutane. Tunda kin ga kamar ku maƙota dai an sassaba ana zaman mutunci, ya kamata ku je ku ga inda muka koma. Tunda shi zumunci kin ga yanzu aka fara shin Allah da kuma za a ci gaba komai zai ɗore. Musamman Zainab, kin ga kamar weekend tunda kun riga kun saba da Husna, kin ga ai bai kamata a ce ba za ki leƙa ta ba ko? Yawwa, in kika ɗan samu lokaci weekend bayan kwana 2 3 kin ga za ki iya zuwa a gaisa a yi wasa a yi dariya. So saboda haka ina tunanin insha Allah baba ana tare ba a rabu ba. Kawai abin da za mu ci mun gode mu ma madalla, Allah Ubangiji ya bar zumunci. Amin amin. To Zainab, to shikenan baba, mun gode madalla. Insha Allah goben in aka gama kwashe komai, in mota ta zo ta ɗiban mutane sai mu ranka ya gaba ɗaya sai mu je sai ku ga gidan sai a dawo da ku. Yawwa. Amin amin. To Zainabu sai an jima ko? Allah sarki. Sabo wani abu ne.
Hamza.
Husna.
Na lura ni na ba da damar da ka saba da Zainab.
Husna, hakikanin gaskiya na saba da yarinyar nan. Kuma na son yarinyar nan saboda yarinyar nan ta kasance tana son abin da nake so. Ta kasance kuma tana ɗebe min kewa musamman lokutan da ba kya nan. Amma kuma in har ina so mu tsira da mutuncin soyayyarmu da kuma aurenmu, to dole ne in karɓi shawarar da kika kawo. Wannan ne yasa kika ga ma ban miki gaddama ba da kika nemi a tashi, ni tunanin haka. Amma dai gaskiya mun saba da yarinyar nan.
Haka ne. Na ji daɗi da ka fahimce ni.
Yanzu dai kin sa sai mun tashi. Kin ga babata ta zo abin tausayi wallahi. Saboda ita ma matan nan ta saba da mu kuma a bisa dukkan alamu tana jin daɗin zama da ke.
Irin mutanen nan ne masu tsatsauran ra'ayi, ba zai taɓa barin ka je wajen ƴarsa ba sai ka kai magabatanka. Zan sa a kai ku gidan baban wannan yarinyar, ku tashi a ƙanin mahaifina.
Ku dan ja masa kunne Dan yana da gudu.
To na ji kana ja mai kunne kada ya gudu, yana da gudu ne?
Gudu ai ba laifina ba ne, ai mota ce take gudu ba mutum ba.
Sai da ne wata 3 wannan kunnen na ta dama ba na ji sosai da ita. Ai da wani abu ya samu a hanyar nan da ka gane kuranka.
To me na kuma lakace min hanci?
Kake ta min wannan
Kai sai mita sai ka ce gidan rediyo.
Ba hanya ba daɗi.
Subhanallah, me ya faru ko kuma hanya?
A wani matsiyacin direba ne ya ɗauko mu. Yake ta kwarara gudu da mu.
Maganar 'yar wajenka ne Khadija.
Kama na san ka ba kai da ɗan Lami ba.
Ƙwarai ni ne.
Ɗan Lami ƙanan Sula wanda muka aiki da shi a gidan ruwa.
Eh, haka ne. Eh, ɗansa ne.
Ɗan gidan Sulan kenan.
Eh.
Ai da a ce Sulan ma shi ya zo, da a yanzu ma za a yi komai a gama a ɗaura aure.
Kawai kai dai ɗan iska ne. Komai aka yi da kai sai ka wahalar da mutane. Kuma dawa ya nama.
Alhamdulillah.
Kuma aure ya zama tilas.
Ban gane aure ya zama dole a kaina ba.
Wato sai da ka je ka bincika saboda kai baka da mutunci, ɗan iska ne kai. Ka tabbatar da gidan 'yan uwana ne dan ka san bana zumunci, shine ka je ka nemo 'yar gidan dan ka ci mutunci na.
Kai da na tura ka aure, auren wasa ka san harkokina ne kawai dai na tura ka ayi. Wallahi ni ma ɗan iska ne fiye da yadda kake tunani kuma ba zan aure ta ba.
Dole ma za ka da ƙarfin tsiya.
To wallahi Da ne auren nan wallahi garan da kuɗi Lagos.
Nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ku ci gaba da bibiyarmu a shafinmu a manhajan YouTube wato Media Suite TV domin samun shirye-shiryenmu. Sannan kar ku manta, ku danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Suna la'akari da
Tsarin faculties
wannan cewa
muka yi a sabon tsarin nan da za a
cewa yau kai tsaye ne.
Kar ku manta, Media Suite